Duk anguwar da ka san tana da mugun suna, kar ka je ka sai gida a wurin. Ka kiyaye wannan da kyau. Kuma kana zaune a anguwar, ku yi ƙoƙarin canza, an ba haka ba ka tashi. Dukkan suna yana da alaƙa da mutum, yana da alaƙa da inda kake zaune. Ku kiyaye wannan da kyau. Shi yasa a ƙasar Kano, in suka gano ma'anar sunan gari kaza da Fulatanci kaza, sai su tafi wurin sarkin Kano su ce, don Allah sun zo a canza wa garin nan suna. Akwai garuruka da dama da aka canza musu suna da ƙauyuka a ƙasar Kano. Ya kamata mu ma a nan Zaria haka. Akwai wasu garuruka waɗanda da za a faɗa maka ma'anar sunan, sai ka ji wallahi ba za ka sake shiga garin ba. Kuma in ka binciki mutanen garin, sai sun gaya maka akwai wasu abubuwa da ke samun su. Dukkan garin da yake da mugun suna, to sai sunan ya bi 'yan garin, sai bala'o'i, sai an Madina ɗin nan sunanta Yathriba. Ma'anar Yathriba, baƙin ciki, damuwa, nunkufurci. To kuma yana da tasiri ga duk mutumin garin. Zai zama yana da baƙin ciki, zai zama yana da mugunta, shi da kanshi zai ji wata ran kamar ya mutu, ba abin da aka yi mishi kuma, saboda sunan garin kenan. Sannan garin yana da annoba, haka siddan sai ai ta zazzaɓi, ai ta zazzaɓi, ai ta zazzaɓi. Sahabbai na zuwa, Abubakar ya faɗi, Bilal ya faɗi, sahabbai suka yi ta faɗuwa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai roki Allah. Yana kwanciya bacci sai mafarki, sai ga wata tsohuwa kanta butsu butsu haka, amma ta tashi a guje ta tafi ainihin abin nan mai keke da suna Juhfa. Da ya tashi ya musu bayani, ai zazzaɓin garin nan, cututtukan garin nan, matsalolin garin nan, na yi addu'a Allah ya kwashe su, an jefa Juhfa. Juhfa gefen Jidda kenan yanzu. A lokacin nan kuma baƙaƙen maguzawa ne a garin. Annabi ya ce a jefa musu. Shikenan sai mafarki, sai ga wata tsohuwa ta tashi mai butsatsen kai haka da gudu daga Makka ta koma Juhfa. Sai ya ce zazzaɓi da annoba da bala'o'in garin ne Allah ya kwashe ya kai can bakin ruwa. Bayan kwana 2 shine sai annabi ya faɗi waccan hadisin, yusammunaha Yathriba. Munafukai da kafirai suna cewa garin nan Yathriba, nunkufurci, wahiyal Madina. Wannan gari sunan shi birni. To kai ka binciki sirri birni, birni, ka je ka ga meye a birni. Birni yana ɗauke da qualities, yana ɗauke da ci gaba, yana ɗauke da wayewar kai, yana ɗauke da hadara da abubuwa na alheri. Sai manzon Allah ya sanya wa sunan garin Madinatu Rasulillah, birnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce wal madinatu khairul lahum, su kira ta Madina shine alheri gare su, law kanu ya'lamuna. Tun daga ran nan sai aka bambance, duk wanda aka ji ya ce Madina to alaman mumini ne, duk wanda aka ji ya ce Yathriba to alaman munafiki ne. Don haka kuka karanta Suratul Ahzab za ku ga tarihin munafikai ga su cikin manzon Allah, ana tafi cikin abin nan, amma cewa suke ya ahala Yathriba la muqama lakum farji'u. Su ba su yadda ba, suna tare da manzon Allah amma yancin dunduniya ne su, har yanzu ba su yadda da karatun manzon Allah ba, suna kiranta Yathriba. Ko an fahimta jama'a? Shikenan duk wannan zazzaɓi da annoba sai ya yaye a garin. Don haka duk wani gari jama'a, in har kuka gano cewa mummunan suna yake da shi, to ku yi ƙoƙari a canza. In ba haka ba tashi ka bar garin. Ku kiyaye wannan da kyau. Haka duk sanda ka gano cewa an sa maka suna yana da muguwar ma'ana, ko a canza shi. Kakansu Sa'id ibn al-Musayyib ya zo wurin manzon Allah ya ce ya zo ya musulunta. Manzon Allah ya musuluntar da shi. Dattijo, e ya sunanka? Sai ya ce sunana Huzun, baƙin ciki. Manzon Allah ya ce a'a, bal anta Sahal, sunanka Sahal, alheri, sauƙin kai, zaman lafiya. Sai ya ce a'a, mun yadda ba, a banni da Huzunu ina, Huzunu ne sunana. Manzo Allah ya ce khalas kenan. Manzo Allah baya yin dole, ba za a yi bala'i da kai ba, balle yan jakan magori su zo su ɗauka an yi. A'a, ya ce maka kaza, ka ce a shikenan. Sa'id ibn al-Musayyib ya ce da baban nan namu, kakanmu, ya ki yadda a canza mishi wannan sunan, ya ce sai da wannan sunan ya bi jinin mu gaba ɗaya. Ya ce dukkan mu jikokin shi haka siddan wataran sai mu ji kawai duniya ta haɗe mana gaba ɗaya. Ya ce wannan mugun tasirin sunan kakanmu ne yake bin mu. Saboda haka Duk sunan da aka zo wurin manzon Allah da shi, annabi ya ji wannan sunan ba daɗi, sai ya canza, ko ya ji sunan yana ɗaukan wata ma'ana, sai ya canza. Don haka Maimuna matar shi ta zo da wani suna, sai ya ce bal anti Maimuna, sunanki Maimuna. Ina ma'anan Maimuna? Mai albarka, min al-yumn, mai albarka, mai haɓaka, mai ci gaba. Wannan ta zo, ya sunanki kaza? Manzo Allah ya ce bal anti Jamila, sunanki Jamila. Ke kuma Abu Huraira, ya sunanka? Ya ce Abdul Uzza, bawan Uzza, Abdul Shams, bawan rana. Manzo Allah ya ce bal anta Abdullah ko Abdulrahman. Haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Da haka mutum ya musulunta, kai ya sunanka? Sai ce sunan shi Sunday. To Sunday mugun suna ne, suna ne na maguzawa, ma'ana mai bautar rana. A'a, sai a ce sunanka Ahmad, sunanka Ibrahim, sunanka Musa, sunanka kaza, sai a canza mishi. Amma in ya ce a'a, ni ku banni, Sunday na nake so, sai ku bar shi da Sunday din.